Tsari ne na Supreme Council of Islamic Affairs wanda mai alfarma Sarkin Musulmi ke jagoranta. Amma da yake an fidda wannan sanarwa, shi yasa ko farko mutane suka kasa fahimtar me muka yi, domin mun isar da saƙonni ne wa mutanenmu a lokacin da muke gaya musu, yayin da sauran ƙungiyoyi kowa ke gaya wa al'ummarsa cewa muna so a samu haɗin kai, al'ummar musulmi su ba wa wannan tsari da Sarkin Musulmi ya zo da shi goyon baya. Amma wasu suka ɗauka ƙungiyar mu ce take shiryawa. Amma alhamdulillah, mun gode Allah, daga baya kowa ya gane kuma ya fahimta. Yayin da ake tsammanin za a yi wannan taro, ana hasashen mahaddata Alkur'ani mai girma daga kowane ɓangare na Najeriya akan mutum 30,000 za su zo a haɗu a karantar, a yi taro mai albarka wanda zai zamanto kamar wato wani conference wanda za a tattauna akan Alkur'ani, ya kawo haɗin kai na al'ummar musulmi. Ba shi da bambanci da gasan karatun Alkur'ani mai girma, ba shi da bambanci da sauran conference da dukkan ƙungiyoyi suke shiryawa don tattaunawa akan Alkur'ani ko akan wani abu na daban ko akan zaman lafiya. To amma da aka tashi wato kawo list ɗin waɗanda suke sha'awar abin bayan an fahimci abin, don da ba a fahimce shi ba, da waɗansu sun ƙoƙarin siyasantar da abin, alhalin babu siyasa a ciki. Idan ka ce siyasa ne, to siyasa za a yi a wurin? Ina zuwa dai, ina zuwa dai. Akwai wanda suka ba wannan fuskar irin wannan tunanin, amma na san su ma ya zuwa yanzu sun gane babu siyasa a ciki. Akwai wanda suka yi suka cewa za a zo a yi karatun Ƙur'ani ne a sauke wani adadi, dalilin wannan saukewan ya zama sanadiyan halaka waɗansu, wanda duk babu wannan. Alƙur'ani ai rahama ce, Alƙur'ani tausayi ne, Alƙur'ani na kawo zaman lafiya. Amma da aka tashi mutum 30,000 nan da za a zo don a yi wannan taro, da hanyar tara su, ka san mutane nawa suka nuna sha'awa? Sama da mutum 500,000. Kowa yana so, kuma mahaddatan Alkur'ani mai girma. Mu kanmu a wannan ƙungiya ba mu san muna da adadin mahaddatan Alkur'ani masu yawa ba. Ga kwamitinmu na mahaddata Alkur'ani, sai da suka tantance mahaddatan Alkur'ani kusan mutum 100,000, wanda kowa na sha'awar ya zo don wannan taro. Sannan akwai sauran ƙungiyoyi su ma sun kawo nasu. Me kake tsammani idan aka ce lokaci guda 30,000 ake so, 500,000 suka shigo, ina za ka ajiye su? Ko mutum miliyan guda suka shigo, ina za ka ajiye su? Kuma sauran taron bai wuce sati guda ba. Lura da wannan, mai alfarma ya ce an ɗage zuwa bayan Ramadan, za a nemi wata rana da ta dace don a sake sanar da al'umma. Ba an fasa ba, an ɗage zuwa wannan lokaci. Duk ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke Najeriya, kowa ya yarda cewa za mu haɗu ne ba don komai ba, don Alkur'ani mai girma. Amma ba za ka hana wani ra'ayinsa cewa shi baya ciki ba. Abinda za ka iya yi, in ka ce kai baka ciki, to kuma ka yi shiru, to baka ciki. Waɗanda duk suka ce suna ciki, ƙyale su, in muddin dai babu saɓawa Allah a ciki. Kuma wannan taron, masu tara taron da masu shiryawa har yanzu cewa ƙofa a buɗe take. Duk wanda ya ga akwai wani abu da ya saɓa wa Alkur'ani, ya saɓa wa sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saɓa wa karantarwa na magabata a tsarin da ake so a yi, ya zo ya faɗi. Ai da farko abin da ake cewa Quranic Festival, sai al'umma suka lura wannan kalma bai dace ba. Cikin magabata, cikin maluman Najeriya managarta, ya kira ya ce don Allah a gyara wannan suna. Sannan aka haɗu aka ce an karɓa kuma aka gyara, ya zamanto Quranic Convention. Kowa yanzu baka ma jin festival ɗin, kowa Quranic Convention Convention yake ba, ai an yi gyara. Saboda haka har yanzu duk wani abin da zai haɗa kan al'ummar musulmi ya kamata musulmai su yi farin ciki da shi. Duk abin da zai raba al'ummar musulmi ya kamata musulmi su yi baƙin ciki da shi. Muna fata, muna addu'a Allah ya sa wannan taron ya zama sanadiyyar haɗa kan al'ummar musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya toshe mana duk wani ƙofa na cece kuce ko cin mutunci ko wulakanci tsakanin al'ummar mu. Allah ya kawo mana al'umma su zama wuri guda.